Ke faruwa, ita kanta Saudiyan tana fama da nata challenges ɗin, akwai 'yan Shi'a ciki, kuma ana al'amura da su na addini. Sannan ka ɗauki Bahrain, duk wasu duwal ƙasashe da suka zagaye Saudiya, babu ƙasan da ba Shi'a a ciki, wanda kuma ya zama mata alaƙaƙai ita kanta Saudiya ɗin. Ku duba irin matakin da ta ɗauka ita Saudiya akan 'yan Shi'an a na Yemen, har yanzu an kai ƙarshe. To ballantana mu Najeriya, muna ji da maganan Boko Haram ne, ko malami zai fito ya ce ɗan takara ya ɗauki 'yan Shi'a ko ya kaza kaza, ya assasa mana wani fitina. Ya kamata ya dinga magana cikin tunani, domin duk abin da za ka yi magana ana nema akwai darasi ma da ake, akwai madda topic guda ake kiranta at-tafkirul amik, tunani mai zurfi. Saboda Allah da yawa ya kira mu cikin ayoyin Alkur'ani yana cewa afala ya tafakkaruna, shin ba za ku yi tunani ba? Allazina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ayoyi da dama Allah ya magana akan mutum ya dinga tadabburi da tunani mai zurfi, saboda duk abin da za ka yi in baka yi tunani ba, ka mishi abin da muke kira dirasatul jadwa. To wallahi feasibility study, ka karanta menene life cycle na abin, ina zai fara, ina zai ci gaba, ina zai kare. To ƙarshe za ka jefa kanka cikin musifa, ka jefa kanka mabiya cikin musifa. Sai za ka issue na Shi'a issue ne wanda yake alamiya, international, ana tana faruwa current. Ƙasan da suka fi mu arziki, suka fi mu ilimi, suka fi mu gogewa, ba su iya kai ƙarshen su da bindiga ba ko da irin wannan abu, sai dai ta hanyar da za a iya amfani da su a kai ƙarshe. Yanzu a irin wannan zama namu na Najeriya shine an tariqil mufawadat, shine ta hanya ta negotiation. Amma issue irin wannan in ka tsokano su kana wannan magana, in Allah ya bashi mulkin fa ya za ka yi? Saboda haka kuskure ne. Don haka akwai kuma maganganu da ake yi akan shi kanshi ɗan takara namu Alhaji Atiku Abubakar, a ce shi ɓarawo ne. Wannan magana ne wanda yake malamai ma za ka ji suna wannan magana. Kuma ya kai ƙara kama ɓarawo a musulunci, dole sai an kama shi da shaidu guda biyu. Dole sai kuma in ba a same shi da shaidu guda biyu, ana zargin shi ne, an kawo shi ana binciken shi, ya tabbatar ya itiraf, ya tabbatar ya amsa cewa shi ɓarawo ne. An yi haka. Sannan EFCC inda gaske ne shi ɓarawo ne, ya ci dukiyar ƙasa, ya almundahana, don me EFCC tana raye tana kama kuma ire-iren su har bata kama shi ba, ta sake har ya zama ɗan takara? Kuma shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Buhari yana raye, babban aikin shi da ya sa a gaba shine ya kama wanda suka almundahana ya kai su ƙasa. Shi me yasa bai kama shi ba? Kuma ya bari zai takara da shi suna hamayya. Ai da ya kama shi kawai an samu sauƙi, ba a yi takarar da shi ba, an samu wani wanda yake mai rauni ma ya saurin ka da shi. Sai haka duk wannan yarfan na siyasa, kuma wallahi tallahi kuskure ne malamai su dinga shiga cikin irin abin da ba su da ilimi, ba su kuma tabbatar ba. Su suke faɗan cewa ba a kafa hujja a cikin addinin musulunci da zato sai da yaƙini. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ismun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin shi zato laifi ne mai girma. Manzo Allah kuma ya ce iyyakum wa dhann, iyyakum wa dhann, fa inna dhanna akdhabul hadis. A ce ku na kashe, ina kashe jinku, ina hannunku, ina muku tsawa da yin gina al'amura a cikin zato, domin zato mafi laifin zance shine zato. Saboda haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da ranar tashi alkiyama to ya faɗi magana na alkhairi, ya faɗi gaskiya, aw liyasmut, ko ya shiru. Saboda haka wannan magana, ko shi Buhari ko shi Atiku ko ma wane ne, yana neman ƙuri'a na musulmi, yana neman na kafiri, yana neman na ɗan Shi'a, musulmin Shi'a, dan baka saka ce musu kafirai ba kai tsaye. A aikacen su yana kafirci, amma tun da hujjan da na kafa, manzon Allah bai iya kafirtar da munafukai ba duk da cutar da suka musu. Wallahi ba dole ka bar su a cikin yadda suke. Mu tafi a haka, ranar tashin alƙiyama kowa ya je ya samu sakamakon su.